Bismillahirrahmanirrahim. Mijin rigimammiya. Babi na 25. Kar ku manta da like, comment and gode. Yana gama shirinsa cikin ƙananun kaya yana fesa turare. Ta madubi ya kalle ta suka haɗa idanu. Gira ya ɗaga mata guda ɗaya yayin da ta murguɗa baki. Damƙo ta ya matse a bango ya ce, "Tsiwa ba, zan maganin ta ai." Juyowa ta yi tana cewa, "Kurinka kenan ai. Ni dai dining ya zama ready. To ba za ki zo ki ɗan kama ni muna tafiya abinmu da kika wani gaba kamar matar ƙauye? Na dai ji, ko ma me za ka ce?" Ta faɗa tana masa gwalo abinta. Anisa ta iske a zaune ta fara serving kanta. Zara bata bi ta kanta ba, ta ja kujera ta zauna. Duk da ta san cewa da biyu Ani ta yaka. Na zama kujerar tsakiya, wanda dole ya kasance Ishak a gefenta zai zauna. Harara kawai take jefa ma Zara, yayin da Zaran ta yi kamar bata san Allah ya yi ruwan Ani a wajen ba. Sai da ya gabatar da Isha ya zauna dining ɗin. Burin Ani ya cika na zama kusa da shi ɗin. Zara ta fara serving ɗin shi. Tun kafin ya ci abincin ƙamshi ya gama cika hancin shi. "Come and feed me," ya faɗa yana tsare ta da idanuwa. Ɗan gefe ta kawar da kai a can ƙasan maƙoshi ta ce, "Sai ka ce wani ɗan yayi? Ya, ai ni na wuce ɗan yayi ma." Ya ba ta amsa. Ta fidda idanuwa waje. "La, yaya kunnen maciji ne da kai? Ko ya aka yi magana sai ka ji." Dariya ta bashi. Basmala ya soma cin abincin. Ya san Zara ba za ta iya bashi ba. Shi kuma ba zai takura akan ta bashin ba. Yayin da Ani ke ta zuba kwarkwasa da filiki, tana jin Ishak ɗin da fira. Lemon da Zara ta haɗa ta ɗauko ta soma girgije da jug ɗin. Don ta kwanta, sannan ta soma tsiyaya ma Ishak a nashi cup. Ƙamshin da ya gama karaɗe wajen ya saka Ani kasa daurewa. Duk da ta san ta saka desire tablet, bai hana ta ɗibar cup ɗaya ba. Ta san komai rintsi wajen ta Ishak zai dawo. Don Zara gungume ce. Ita ma Zaran bata kawo komai a ranta ba, ta tsiyaye ta soma sha abinta. Kurɓar farko Ishak limshe idanuwa ƙwarai matuƙa, haɗin lemon special one ne. Kallon Zara ya ce, "Wannan wace 'yar albarkar ta koyar da ke?" Shi ne dariya ta soma ƙasa-ƙasa da ce, "Bari dai in saka ma yaya na waye." Shi ma dariya yake taya ta. A haka suka ƙarasa cin abincin. Ya so ƙwarai ya sami keɓewa da Zara a yau. Amma yadda Ani ta tsare gaba ta tsare baya, ya saka shi haƙurin zaunarwa. Duk da ba wai daɗin firar da Anin take ba shi a yanzu yake ji ba. Zara ta soma tsintar kanta cikin yanayi na kasala da tashin tsikar jiki ya saka ta miƙewa tana hamma ta ce, "Ni dai mu kwan lafiya, sai da safen ku." Daga haka ta miƙe ta nufi nata ɓangaren. Ita ma Ani jikin ne ya soma birkice mata. Matsowa ta yi ta soma shafar Ishak ɗin, so take shi ma nashi maganin ya yi aiki. Amma sai ya dakatar da ita ta hanyar cewa, "Enough please. Kin dai san cewar yau ranar Zara ce ba taki ba ko?" Tsare shi da idanu ta yi tana sakin murmushin mugunta kafin ta ɗora da faɗin, "In kuma ta gaza a dawo min ko?" Wani kallo ya watsa mata. Ya miƙe ya nufi part ɗin Zara abin shi. Bin shi ta yi da idanuwa, wani masifaffen kishi ta ji ya taso ya tokare ƙofar numfashinta. Ba taɓa jin ɗaci da raɗaɗin zafin kishi kamar na yau ba. Ishak bai taɓa kwana da Zara ba sai yau. Anya ba ta tafka kuskure ba kuwa? Gaba ɗaya ji ta yi numfashi na neman gagararta. Hakanan duk yanda raɓar AC take hura ta, ji take tamkar a ƙofar oven ɗin biredi take rayuwa. Kasa zaune ta yi ta kasa tsaye. So take ta ji me Ishak da Zaran za su yi. Wannan ya saka ta nufar ƙofa cikin sanda ta leƙa ta ƙofar ƙofar. Sai dai rashin sa'arta akwai key. Wannan ya saka ta kafa kunne jikin ƙofar tana sauraron abin da zai wakana. Ishak kam ko da ya shiga Zara wanka take. Gefen gado ya samu ya zauna. Abin shi yana game da wayar shi. Wani yanayi yake ji mai matuƙar girman gaske. Bata san ya shigo ta fito ɗaure da tawul. Tana ‘yar waƙar ta. Ganin shi zaune bakin gadon ya saka ta sakin salati ta koma toilet a guje. Tana magiyar, "Please ya Ishak ka tafi. Ni fa kaya nake son canjawa." Kwanciya ya daɗa yi abin shi yana cewa, "In ma za ki fito ki fito, ni kam babu ruwana da ke yarinya. Amma daga nan ki ɗauro alwala ki yi nafila kafin ki kwanta." Daga ban ɗakin ta ce, "Ni fa na yi shafa'i da wuturi. Bacci kawai zan yi." Wannan ba ta shafa'i ba ce.
Yo dai kin ji baby na? Bata kawo komai ba ta ce to, amma in ka yadda za ka rintse idonka. Ba na son ka kalle ni fa. Ba ƙaramar shiriri ta Zara ke gare ta ba. To zan rufe, ya bata amsa yana smiling. Sai da ta ɗan leƙo ta ga da gaske ya rufe idon. Ta tako tana sanda a hankali tana leƙen fuskar shi. Ganin still yana a rufe ya saka ta saurin zame tawul ɗin. Tana murza humra a gaggauce. Da ido guda yake kallon yadda take luliya tattausar fatarta. Wani yanayi na daban yake fusgar shi mai matuƙar tasiri. Rigar bacci ta saka ta ɗaura zani da hijab. Kana ta ce, "I'm finished." Buɗe ɗayan idon ya shiga toilet da ɗauro alwala. Ya soma jan sallah raka'a biyu. Ya daɗe a sujjadar ƙarshe yana roƙon Allah alkhairan duniya da na lahira. Tare da kuma neman zaman lafiya tsakanin shi da iyalan shi gaba ɗaya da kuma zuri'a ta gari. Ko da suka sallame kanta ya dafa ya soma karanto addu'o'i. A nan Zara ta fahimci inda ya sa gaba. Ai ta karanta a littafin Ni da Ustazuna na Maman Minal wanda Anty Lubna ta bata. Gabanta ya soma dukan tara tara. Wani fargaba da tsoro suka mamaye ta lokaci guda. Wani fargaba da tsoro ne suka yi ma Zara diran mikiya. Ji take kamar ta saki fitsari mai wasali a wando. Tsabar yadda gabanta yake dukan tara tara. Dukan wata gaɓa da Allah Subhanahu wa ta'ala ya halitta a jikinta rawa take yi. Kallo ɗaya zaka mata ka gane hankalinta yana a matuƙar tashe ne. Hannunta da ke kakkarwa Ishaq ya kama. A hankali cikin yin ƙasa da murya ya ce, "Yauwa. Dama ɗazu kin ce you are not ƙwaila ba? So let's check it." Jikin Zara ya sake rikirkicewa. Cikin rawar murya ta ce, "Eh, ni ba ban fashe ba, please." Wata aniyar dariya ta tunkari Ishaq. Ya ce, "Shikenan na ji. Ban na san da ni da ke duka mun yi haƙuri. Mun daure wa zukatanmu. Mun ƙuntata ma gangunan jikinmu. Na san har kin fara mafarkin ƙila ma ni ɗin ban damu da ke ba. Ko baby na?" Ya faɗa yana kashe mata idanu. Ni dai ban faɗa haka ba. Bacci ma nake ji. Na faɗa da sanyin murya. Wai duk don ta bashi tausayi. Ok, ba matsala. Ai ni ma baccin nake ji. Mu tafi sai mu yi baccin mu abin mu ko? Ya faɗa yayin da ya soma azamar sunkutar ta gaba ɗaya. Zillo ta soma tana dare-dare. Hankalinta a tashe ƙwarai. Gefen gado ya shimfiɗe ta ya koma bathroom ya watsa ruwa. Daga shi sai guntun towel ya fito yana tsane sumar kanshi. Ya ilahi. Zara ta ambata lokaci guda ta rintse idanunta. Matakam. Ala dole ta yi bacci take son nuna mishi. Shi ma ɗin takaicin mirror yake satar kallonta. Ta cikin mirror yake satar kallonta. Yana smiling kawai a ranshi ya ce, "Haba yarinya. Abin da kin riga da kin zo hannu kuma." Lotion ya mutsuka ya fesa turaruka masu sanyin ƙamshi. Haɗe da zara faraƙal ta jallabiya. Gadon ya nufa hankali kwance. Ya raɓa gefenta ya kwanta. Ba don ba ta son ya gane ba bacci take ba. Da babu abin da zai hana ta zunduma a guje saboda tsabar tsoro. Duka jarumtar duniya da dauriyarta ta tattara ta haɗe waje guda. Amma ƙirjinta bugu yake fat-fat. A hankali jawo ta yayi ya haɗe da jikin shi. Yanayin bugun numfashinta kaɗai ya ba shi tabbacin idanunta biyu. Ba don ƙarfin sha'awar da ke fusgar shi ta Zara ba, ba zai yi takura ta akan abin da take tsoro ba. Amma kuma he can't. Bai taɓa jin abin da yake ji dangane da Zara akan wata ƴa mace ba. Murgino ta yi a hankali ya soma cusa kanshi a tsakanin wuyanta. Yana shaƙar ƙamshin humrarta mai tasiri. Idan da lokacin da za a auna jinin Zara, to da lallai matuƙa hawan da za a ga yayi ba kaɗan ba ne. Jin ya soma shafar jikinta yana son fuske 'yar rigar jikinta. Ya saka ta kasa daurewa. Ta riƙe tsam ta soma ja da baya-baya. Binta ya soma yi har sai da suka kusa ƙarshen gadon. Kai hannu yayi da nufin kamo ta ta fasa kuka iyakar ƙarfinta. Dariya ma ta so bashi. Sai ka ce wacce zan cinye. Ya faɗa yana lakatar hancinta. Ni dai bana so. Ita ma ta bashi amsa tana sake zurar wani hawaye. To me zan miki? Kike tunani? Ya tambaye ta. Sai kuma ta rasa amsar bashi. Oya zo ki kwanta baby na. Ba zan taɓa cutar da ke ba kin ji? Ya faɗa yana shafa sumar kanta. Gyaɗa kai ta yi ta rarrafa ta kwanta can ƙarshen gado. Ta jawo manyan filos guda biyu ta saka a tsakaninsu. Dariya ma ta bashi.
Murmushi kawai yake yi ganin yadda ta wani takure gefe guda, ta duƙunƙune ƙafafu waje guda, ta cukwikwiye bargo. Sai ka ce ba Zaran da ke yada zani in tana bacci ba. Dariya ya saki a hankali ya ce, "Zara kenan, mata masu abin bayarwa." Tsoro da fargaba suka taru suka yi wa Zara yawa. Ga wani bacci da kasala ta babu gaira babu dalili da ta mamaye dukkan gaɓɓan jikinta. Sai faman miƙa take tana hamma. Ta fi mintuna 30 a hakan kafin babban ɓarawo bacci ya samu galabar satar idanu da tunanin nata gaba ɗaya. Ani da ke laɓe jikin windo gaba ɗaya ta kasa jiyo komai. Sai murya ƙasa-ƙasa da ke tashi. Abin da yake sake ɗaga hankalinta kenan. Shegiyar yarinya, kadda 'yar hannu ce har haka, ta faɗa a ƙasar ranta. Wata jarababbiyar sha'awa ta soma shawagi a cikin kwanyarta. Tun tana ƙoƙarin ganin ta danne don ba ta son bayar da kanta wajen Ishaq, sai abu ya ci tura. Ji take komai ma zai iya faruwa. Matsawar ba za ta samu abin da take so ba. Mutsu-mutsu ta fara da ƙafafu, so take a dole ta jure. Amma kuma ta kasa haka. Knocking ɗakin ta fara a hankali tana kiran Ishaq da wata kasalalliyar murya mai nuna tsantsar jarabarta a fili. Ganin kamar bai san tana yi bai sa ka ta soma dukan ƙofar da ƙarfi tana ƙwala mai kira. Hankali tashe ya nufo ƙofar ya buɗe. Kiran na Ani ba na lafiya ba ne. "Yaya dai Anisa?" Ya tambaya cike da tashin hankali. Sake rikicewa ta yi ta maƙalƙale shi tana kuka ta ce, "Wayyo Ishaq, help me please, ƙadangare ne ya shige riga." Ta faɗa tana ƙoƙarin yakice rigar jikinta. "Calm down Anisa, babu wani abun zai cutar da ke, please really." "I can't Ishaq, please help." Kama ta ya soma ƙoƙarin cire rigar jikin nata, wanda ya bata damar sake hautsine shi. Tana masa wani salon da bata taɓa zaton ta ma iya shi ba. Sai da ya tabbatar ya gama cire rigar jikin nata, babu komai, ya maida kallon shi a kanta. Kafin ya yi magana ta sake fashewa da kuka. Tana faɗin, "Yana ɗakina akan gadona. Ka cire, in ba haka ba zan iya bacci ba." Gaba ɗaya ta gama rikice masa. Dole ya nufi ɗakin nata hankali a tashe. Gadon ya nufa da dukkan ƙarfin shi bayan ya haske a hasken ɗakin. Ani tana rungume da shi tana sake birkita 'yar sauran nutsuwar da ta rage mishi. Ganin ya sunkuya gadon ya bata damar saka dukkan ƙarfinta ta angiza shi kan gadon. Kan ƙirjinsa ta haye ta soma aika mishi da zafafa koma. Cikin muryar galabaita ta soma magana. "Ba zan iya barin ka ba Ishaq, ina cikin wani hali, please. Don't leave me." "No Anisa, it is." Bata bashi damar ƙarasa maganar da yake ƙoƙarin faɗi ba. Ta jefa harshenta cikin nashi. Tana aika mishi da wani zazzafan sumbata. Lokaci guda ta fara ƙoƙarin kaiwa babban birnin tarayyar Isiyaku. "Anisa, me kike ƙoƙarin yi? Bari mana, kin san dai ba hurumin ki ba ne wannan ko?" "Ba matsala ta bace," ta faɗa lokaci guda tana ƙoƙarin aikata abin da ranta yake raya mata. "Fyaɗe wai zaki min ne ko me Ani?" "Ya Ishaq, kawai ka biya min tawa buƙatar, in ka zo ka je can ka yi mata nata. Ba matsala ta bace." Ta ba shi amsa daidai lokacin da ta fara driving motar Dangote. Da yake shi ma a buge yake, kasa hana ta aiwatar da komai yayi. Kusan 30 minutes ta ɗauka tana abu ɗaya. Sai da tabbatar ta gama zama okay. Ta yi ƙoƙarin janye jikinta sai dai Ishaq a lokacin nashi makaman suka harba. Take soma suburbuɗar Ani yanda ya kamata. Ita kanta bata taɓa zaton akwai wannan power tattare da Ishaq ba. Abu sai ka ce inji, ta faɗa a ranta. Shi kuwa bai ma san duniyar da yake ba. Wasa-wasa abu ya soma zarta na hankali. Shi kanshi Ishaq ɗin he feel weak, but he can't control his desire. Kuka sosai Ani take yi a ranta tana tsinewa nufi. Ya fi sau 17,000. Ko da yake laifin kusan nata ne. Guda ɗaya aka ce ta saka, ta saka uku saboda mugunta. Azabar da ta sha ya wuce gaban kwatance don ba ƙaramin rauni ta samu ba. Shi kanshi Ishaq ɗin ya jigata amma ya kasa barinta. Tun ƙarfe 11 suke abu guda, sai dai a tsaya a huta na 10 minutes a koma aiki. Ba su samu zarafin saukar ƙwayar maganin ba sai ƙarfe 4. Ani ta ci kuka har idanunta sun daina zubar hawaye. Sai fitar numfashi sama-sama kawai da take yi. Bugun ƙofar da Ani ke yi shine ya farkar da Zara, wadda wahaltaccen bacci ya sake ya sace ta. A firgice ta miƙe ta bi bayan Ishaq, wanda ya fice shi ma a firgice. Kasa ƙarasawa wajen ta yi don jiyo kalaman Ani. Lallai ko yau ta zo duniya ta san Ani plan ne ta haɗa. Hakan ya saka ta jajircewa har bin su ƙofar ɗakin Ani. Tana kuma jiyo duk abin da suke faɗa.
Cije leɓe ta yi rana ta farko da ta ji matsanancin kishin Ishaq ya daren mata. Lallai lokaci yayi da ya kamata ta nuna ma Ani nata salon wasa. Makirci da kissa, sai dai ta ba ma wani satar amsa. Mun soma buga game ɗin kenan, ta faɗa lokacin da ta soma sharce hawaye. Ta ci gaba da faɗin, yanda na zub da hawaye lallai zaki zub da nakin su. Zaki zub da ninkin su Ani. Zaki yi regretting kishi da Zara as from today. Daga haka ta juya ɗaki, ranta kamar zai faso ƙirjinta tsabar bugawa da yake. Ji take duk abin da ranta ya shirya mata taima Ani bai kai ba. Ta ƙwace mata miji ranar kwananta. Wannan shine babban kuskuren da kika tafka Ani. Zara ta faɗa tana murmushin mugunta saman leɓenta. To masu saurare, za mu dakata a nan.